أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعم.
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون.
An tana karatunmu na jiya mun yi magana ne akan annabi Yunusa bin Mata, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya kira mutanensa da ya ga alama ba su anshi kiran ba. Allah subhanahu wa ta'ala ne alƙawarin cewa azaba za ta sauko ga mutanen nan nasa. To suka taru gaba ɗaya, suka yi talarruhi, suka koma zuwa ga Allah, suka tuba. Da suka tuba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi tuba su, ya yaye masu, suka zo aka ɗaya yaye wannan azaba. Amma Allah yana cewa ba wasu mutane wanda azaba ta doso su amma Allah ya yaye masu sai dai mutanen Annabi Musa. Shi kuma da ya ga haka, ya ga kamar cewa in ya koma wajensu cewa alƙawarin da ya musu na azaba za su gan shi da wata fuska kamar ta yi magana wadda ta saba, to sai tafiya ta yi ba tare da izini ba. Wannan tafiya da ya ba tare da izini ba shine Allah subhanahu wata'ala ya sa kifi ya haɗiye shi, ya kama tasbihi, ya kama talarru'i, ya kama tuba wajen Allah, kuma Allah ya tubarsa. Bayan haka kuma aka sa kifin ya hiddo shi. Faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. Sannan kuma Allah ya karɓe shi dukkan abin da ya rasa, sai da Allah ya maida masa wani abin da ya rasa duka baki ɗaya, kuma ya dawo mutanen nan suka yi imani da shi, aka sake wani zama kowa ya lokacin mutuwa sai ya mutu ba a mutu baki ɗaya ba. Haka dai muka zo muka yi magana Maryam radiyallahu alaiha salam, ita ma aka yi magana ta ita da ɗanta da irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace ta da samun ɗa ba tare da miji ba. Ita ma aka yi magana ta, aka ce Allah ya keɓance ta matsayoyi masu yawa, aka sanya ta da ita da ɗan nata suka zama aya ga talikai. Allah ya ce to wannan addini inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Wannan addini na wanda na aiko ɗin nan, wanda wannan annabawa suke bisa da dukkan wannan bayan Allah da aka zama suke bisa, to shine addinin musulunci. Kuma ba wanda ake bauta ma sai Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai saba ga kiran da ya zo da shi ba, bai saba ga sauran annabawa da ke gabansa ba. Saboda haka Allah ce ni ne mahalicin ku, bauta mani. To amma bai cin ana haka wata ka ɗau amra, sai mutane suka yayyanka suka rarraba lamarinsu. Ba'd al-mukhadibina, sashen wanda ake zancen nan da su suka rarraba al'amarin su bayan su tsakanin su, ai tafarraku Suka rarraba amra dinin, al'amarin addinin su, suna masu saɓani a cikinsa.
متخالفين فيه. وهم طوائف اليهود والنصارى.
Su ne jama'o'in Yahudawa da Nasara suka rarraba addini, suka karkasa. Ko su Nasara sun kasu kashi da yawa, Yahudawa sun kasu kashi da yawa. Mu ma manzon Allah ya ce mana za mu kasu kashi da yawa. Allah ya ce kullum kowane daga cikin waɗannan Yahudawa da Nasara da Musulmin ma da suka rarraba abubuwan nasu, ilaina raji'una, masu komawa ne ilaina gare mu, wanda jazihi kowane za mu saka mashi bai amalihi da aikin da ya yi. Ƙwarai da gaske. Saboda manzo Allah ya faɗa ce Yahudawa sun rabu kishi 71, kuma Nasara sun rabu kishi 72. A mu kuma musulmi za mu kasu kishi 73. Dukkan mu da baki ɗaya za a wannan duk kashi ɗayan nan duka baki ɗaya, su Yahuda da suka zane shi kishi 71, to kishi 70 duka baki ɗaya ɗan wuta ne. Nasara da suka kashi 72, kishi 71 duka ‘yan wuta ne, kishi ɗaya ke tsirarre. Kuma manzo Allah sallama ya ce musulunci musulmi su ma za su kasu kishi 73. Ya ce dukkan su kishi 72 duk ɗan wuta ne, sai dai kishi ɗaya kawai ne tsirarre. Aka tambayi manzo Allah ya ce wane ne? Ya ce wanda nake kai da ni da ku sahabban nan wanda muke tare da ku. Ga nan kullum ana samun ihtilafi, ana saɓani, kuma haka Allah ya riga ya kaddara. Shi Allah yana gaya mana, yana cewa la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk wa lidhalika khalaqahum. Allah ya ce mutane ba za su gushe ba suna samun saɓani tsakanin su, sai dai wanda Allah ya ji kansu, wanda ya masa rahama. Kuma saboda haka aka halicce su. Ba dan wani abu wata markal markal bikal amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Duk wanda ka sani cikin 73 ɗin nan, kowa cewa yake shi ke bisa abin da manzon Allah ne yake, kuma kowa gani yake shi ke bisa hanyar da manzon Allah ɗin yake. Saboda haka a lalle ne akwai malamai da yawa waɗanda suka yi bayanai suka rarraba ma kishi 73. Wasu na cewa yanzu an ga kishi uku, yanzu kaza, suna zana a'a abin tun wajen shekara 1000 da wani abu, 73 ɗin ta ta baki ɗaya suna nan zanne, malamai sun rubuta cikin littafansu, kuma suna nan kowane an yaɗi aikin da yake, an yaɗi yadda yake. An gane ku? Susan littafi ne yanzu wanda ke hannunmu a irin wanda shi Algunya, wanda Shehu Abdulkadir Jili ya kasa su duka baki ɗaya, da su 73 ɗin duka baki ɗaya, waɗanda suke bisa aƙida ta manzon Allah sallallahu alaihi wanda suke tare da sabansa, to su ne kawai tsirarru. Saboda haka a lalle ne kowa ya ƙoƙari ya kasance bisa gaskiya. Ita gaskiyar nan ta san kowa ya santa, sai dai in Allah bai nufi shi da binta ba. Saboda haka inda za a ɗauko a ce a kashi 73 ɗin za a ɗauko kowane firka a yi bayaninta, to sai a haita daga maudu'in tafsirin, sai zama aikin da za a gina cikin watan Ramadan duka baki ɗaya. To kuma abin ko ka riƙe ko baka riƙe ba dai, inda mutum yake ba bari za a yi ba. Kowa jin daɗin kulle hizbin bima ladaihim farihuna, kowane abin da ya kama jin daɗin shi yake, yadda kai kake jin daɗin kana bisa gaskiya, shi ma haka yake ganin bisa gaskiya yake. Saboda haka kawai dai sai fatan Allah shi kawo sauƙi. To muna cewa ba wai mu ce Allah bai bisa gaskiya, mu da ma mun san bisa ita muke, alhamdulillah. Kowa da ma abin da ya riƙe din ya san bisa gaskiya yake. Wa ta kaɗa amra da yake cewa ta kaɗa amra tafarraqu, suka rarrabu fi amrihim cikin al'amarin su, wa khatalafu, suka saba fi dinihim cikin addinin su.
وهذا إخبار من الله.
Wannan ba da labari ne daga Allah.
بأن الجميع.
Cewa da duka baki ɗaya.
لم يكونوا على دين واحد.
Ba su zama bisa addini ɗaya ba.
لسبق حكمته البالغة بذلك.
Aka ce to saboda mi? Aka ce saboda hikimar Allah wadda take ta isa matuƙa, ta riga ta gabata bisa haka cewa sai an rarraba.
والحكمة في ذكر العبادة هنا.
A hikima cikin ambaton ibada da aka yi daidai nan.
والتقوى في المؤمنون.
Da tsoron Allah cikin muminai.
وذكر الواو هنا.
Da ambaton wau da aka yi nan wurin.
والفاء هناك.
Can kuma ka ambaci fa. Haka ɗaɗɗa'u nan kuwa da ɗaɗɗa'u.
نعم، قيل.
An ce.
تفنن.
A ba da ilimi ne dan kawai kawai dan hikima ce ta karatu.
وقيل لأن الخطاب هنا
Wani ya ce domin zance nan wurin ga kafirai yake.
للكفار، فناسبه ذكر التوحيد.
To sai ya danganta da shi dan ya ambaci tauhidi.
والخلاف هناك
Can ko wancan magana da ake can baya ga manzannin Allah ne.
للرسل، فناسبه ذكر التقوى.
To sai munasaba a ambaci tsoron Allah a wurin.
وأتى بالواو هنا
Ya zo da wani daidai nan
لأنها لا تقتضي الترتيب،
dan ita ba ta hukunta jeranta magana.
وهو المراد هنا.
To shi wannan shi ake nufi daidai nan.
فإن التفرق
Domin shi rarrabuwar
كان حاصلا من قبل
min qabl ya zan dama tabbatacce ne tun kamin nan, kamin yanzu, sabanin abin da zai zo.
بخلاف ما يأتي. فإن التفرق حصل بعد إرسال الرسل،
Domin rarraba ya tabbata ba da irsalin rusuli, bayan aiko ma'aika. Kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. To daga nan sai aka ce sai saɓani samu.
فناسبه الفاء.
To sai munasaba gare shi aka samu fa. Wahum qaba'ilul Yahudi wan nasara, ya ce su ne jama'o'in Yahudawa da Nasara suka samu saɓani. Yace la mafhuma lahu, ya ce wannan ba mafhumi cikin wannan.
بل هذه الأمة
Bari wannan magana. Wannan ita ma al'ummai ba Yahudawa da Nasara kai suka rabu ba.
افترقت 73 فرقة،
Ita ma al'umma Muhammadiyya ta rabu kishi 73.
72 في النار،
Kishi 72 dukkan su baki ɗaya sai sun ziyarci wuta.
وواحدة ناجية
Amma ɗaya ita ce tserara, kamar yadda ya zo cikin hadisi da yake cewa summa ilaina turja'un, summa ilaina raji'un, kullum ilaina raji'un, kuma kowane daga cikin su ya komo wurin mu.
كما في الحديث.
Da hadidin wannan ba da tsoro yake ga kafirai.
تهديد للكفار.
Shi Allah bai gaggawa, saboda inna rabbaka labil mirsad. Allah ne yana nan yana madakata. Shi dan adam in an mai laifi gudu yake, ka a gudu ko ka a je wani wuri ko ka a tsere. To shi ko Allah duk inda ka nufa dama yana nan, dan shi yasa bai gaggawa. Sai mutum ya ta bai ta ganin kamar ma shi ba a ma san da shi ba. A ana yi ne saboda ana ƙyale shi ne. Na farko dai akwai rahama tana ƙyale shi ya tuba. Na biyu kuma ai wanda za a tsere ma shi ke gogawa kama. Shi Allah bai gogawa kama, halim ne, mai haƙuri ne, mai jimiri.
والمعنى أن الله تعالى لا يفلت أحدا،
Ma'ana ne shi Allah madaukakin sarki wani ɗaya bai kubce mashi.
بل كل من الثابت على الحق
Bari wannan magana. Duka da wanda yake tabbatacce a bisa ga gaskiya,
والزائغ عنه راجع إليه.
da wanda ya karkace ma gaskiya zai koma wajen Allah. Ba wani wurin da za ka same shi. Allah ya riga yi wani ne mai kirari yana cewa subhana man ta'azzaza bil qudrati wa qahara al ibada bil maut. Kowane ne kai, kowane ne kai, yana kaza, yana kaza, yana kaza, kamar ya yi ƙarfin abin da ake gani, kamar ya yi ƙarfin mutane ko ya yi ƙarfin Allah. Ana nan sai ka ji shiru, har ma manta da shi, ai ya koma wajen Allah. Ba wani wanda zai ce ya yi ƙarfin koma wurin Allah, kawai sai dai ba tashin buƙatar shi ba. To saboda haka shi yasa Allah ya ce kullum ilaina raji'un. Suna nan duk abin da mutum zai yi a dai dawo ya same mu.
الله. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Allah na faɗa can cikin suratul wa ma halakna qablahum min qarn, ya ce hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza. Yace da yawa muka halaka al'ummomi da ke gaba gare su. Wai yanzu wanda suka yi dagawan nan kana jin motsin ɗaya daga cikin su, kana ganin wani daga cikin su, ko kana jin ma wata murya ta su, ko kana jin wani motsi nasu? Duk an riga an gama su. Duk wannan abin da muke ake ba da labarin na annabawan nan baki ɗaya da na manzannin nan, da irin yadda suka yi hulɗa da su, da yadda suka mai da ansa, da irin ƙarfin zuciyar da suka yi, duk shekartakar da suka yi su kafiran, dukkan su sun riga sun wuce. Tarihi ne ake badawa. Mu ko al'umma manzo Allah ana ba mu tarihi ne dan mu ɗauki darasi kan mu irin abin da suka yi. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ɗauki darasi ƙwarai da gaske. Dan su al'umma manzon Allah su an can sun haɗu da annabawa, suka yi da su, amma ba su komai, ba su yi imani da su ba. Mu ko al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Mun zo mun tada Qur'ani mun bi, mun tada sunnonin manzon Allah na hadisansa mun bi. Dama yana cewa al'ummar da za su zo mafi imani su ne wanda za su zo su tadda rubutu a cikin littafi, su tadda Qur'ani, su tadda sunnoni na, su yadda da ni ba su ganne ba. Ɗayan su ya riƙa burin ina ma ya ganne da ya ba da duke shi da rayuwar shi duka baki ɗaya da iyalinsa. Kaga nan imani ya isa. Da ka lura kaga irin yadda amsoshin da sauran kafirai na da suke badawa ga manzanninsu, don kuma aka lura da mu yadda muke fiye da lamarin mu, mun yadda da Allah, mun yadda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yake dai ana jura ana saban, to amma dai yadda ya ta gabata. To sai kaga alhamdulillah akwai kyakkyawan mu'amala, akwai kyakkyawan magana akan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
To duka dai wanda muka yi bayanin nan, waɗanda suka aikata ayyuka na gargaru, an zarge su an ce wata kaɗa'u amrahum bainahum kullum ilaina raji'un. To kuma daga cikin su a manya amal wanda ni yayi aiki mana salihati daga aika kyawawa na gargaru, wa huwa mu'mina, kuma yana da imani. Sharadin aikin kirki sai da imani. Duk irin aikin kirkin ka in ba kai imani da Allah da manzon Allah ba, to aikin ka na kisini, Allah bai baka lada. Shi yasa sharadin ai aiki a samu sakamakon shi wajen Allah, to ai imani da Allah, ai imani da manzon Allah. To fala kufrana li sa'i, to ba musu ga aikin da ba a musu cewa a bashi ladashi. Allah in dai kai aiki, ka aikata aiki na kirki, to Allah bai tozarta ma aikinka. Allah ta inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Ba mu tozarta ladan wanda duk ya aikata aiki. In dai ka yi aiki mai kyau, to za ka samu ladan wajen Allah. Ba kan aiki ka je wurin Allah ka rasa wannan ladan. Allah ce fala kufrana lisa'i, ba da za a yi a samu butulci ga aikin kibiyanka da sa'ihi da aikinsa. Wa inna lahu katibuna, mu masu rubutawa ne, mun rubuta aikin duk da mutum yana murul hafazata, muna horon makiyaya shine mala'iku masu rubutawa da katabihi da ai rubuta aikin da mutum ya za mu saka mashi da shi.
بكتبه فنجازيه عليه.
Duk mutum aikin da ya akwai wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafa'aluna ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutum ya zama baligi, ya zama shekara 18, ya balaga, to sannan ya zama ma'aikaci a fadan Allah, an buɗe mai fayil, duk abin da ya aikata ana rubutawa, ko mene ne ya aikata. In magana ya mai kyau za a rubuta, in magana ya mara kyau za a rubuta, in ya aiki mai kyau za a rubuta, in ya aiki mara kyau za a rubuta. A manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cikin hadisi, yana cewa duk mutum da ya aikin kirki to za a mala'ika na wajen dama zai rubuta ba tare da shawara da na wajen hagu ba. Da kayan aikin kirki ko sai a rubuta mala'ika. Kuma aikin lada Allah in ya tashi yana badawa ne ko goma yake badawa, wani a bashi 70, wani a bashi 700, wani a turo mai kawai duka baki ɗaya. Don shi aiki Allah kamar aiki ne a ma'aikatu. In mutum na aiki ma'aikata za ka ga kowa yana aikin, amma akwai level ɗin da yake, akwai albashin shi wanda yake ɗauka. Saboda haka kowa akwai yadda ake biyan shi, wanda gwalgwadon aikinka, gwalgwadon karatunka, gwalgwadon abin da za ka samu. To wannan lade ana rubuta ma, amma in ka aiki wanda mara kyau, to sai mala'ikan, shine maza Allah ke cewa shi mala'ikan wajen dama shi ke amir, shi ke shugaba a wajen na hagu. To in kai aiki wanda ba na ƙwarai ba, to sai mala'ikan hagu ya ce zan rubuta, sai ya a rubuta mashi. Shi wannan na wajen dama bai cewa komai, bai tambaya, kawai rubuta za a yi. Amma shi wajen hagu sai ya tambayi izini, ya ce shin a rubuta? In ya ce a rubuta, to sai ce a rubuta. To da an rubuta sai ce a'a, kakka rubuta, tunda ya yi aiki wanda yake ba mai kyau ba, kakka rubuta, mu ɗan jira mu gani zuwa awa 6 ko ya tuba. To sai a jira shi bayan awa 1 ana nan ana saurare shi, awa 2 ana saurare shi, 3, 4, 5, 6. In ya tuba ya ce Allah ka yafe mani, na mance na yi kuskure, wannan zunubi na aikata ko istighfari na tuba, Allah ka yafe mani. To shi kenan sai a ba a rubutawa, sai A ƙyale shi. In ma bai tuba ba, to sai ya aikin kirki, to sai wani abu na ƙwarai, to za a bashi, yana buƙatar lada 10. To cikin ladan nan guda 10 sai a ɗauko ɗaya, sai a shafe wannan zunubin da ita, sai a rubuta mai lada 9. An gane ko? Bai tuban ba ma, to innal hasanati yuzhibuna sayyi'a, zalika zikri da zakiri. Saboda haka da kayan aikin kirki sai kai baka yi aiki baka tuban ma sai aikin kayan aikin kirki, to sai a ɗauko lada ɗaya cikin 10, sai a shafe wannan laifin guda ɗaya da kai ka aikata. To wannan ba za a rubuta shi ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ɗaya ɗaya ɗayan shi ta fi 10, kuma ya tashi zunubin ɗaya za a rubuta fa, shi wancan 10 za a rubuta, shi ko zunubin ɗaya ɗaya za a rubuta. To shi ne ake cewa duk wanda ɗaya ɗaya ɗayan shi har ta wuce goma goma ɗin shi, kai ai wannan asara ta isa. In kai aikin kirki a rubuta ma lada 10, in kai aikin banza a rubuta zunubi ɗaya. In kai aikin kirki ana jiran ka tuba a baka lokaci na awa 6 sai ka baka tuba ba. In ma baka tuba ba kai aikin kirki, to sai a ɗauko cikin guda ɗaya a goge ma wannan aikin na banza wanda ka aikata. To ya zama mutum na farko dai ga zunubin ya aikata, a rubuta ɗaya ɗaya, wannan ko goma gobe aikin kirkin har goma goma da kai an je lahira an lissafa goma goma ɗin shi da ɗaya ɗayan shi, ai asarar da ta isa. Saboda haka ya kamata mu ƙoƙari da mun yi laifi mu riƙa ƙoƙari muna tuba, sai a goge mana wannan. To shine Allah yake cewa wanda duk ya aiki to zai samu ladan sauran su, fala kufrana sai wa inna lahu katibuna. Kuma na nan mun san a rubuta. Kar mutum ya zaci haka ne yake zaune, akwai mala'iku waɗanda ke rubuta aikin da ya aikata. Saboda haka wata rana wani mutum ya tambayi manzon Allah, hadisi na cikin Arba'un Nawawi, yake cewa a wa inna lam mu'akhaduna bima natakallamu bihi. Wai yanzu ya Rasulullahi, yanzu har maganganun da muke ana riƙon mu da su, da muke zanna mana ta surutu, yanzu suwa maganganun rubuta yake ana riƙon mu da su. Yace sake da riƙa ummuka, ya ce mahaifiyarka ta yi warinka. Yace ai ba abin da ke sa mutane na fadawa cikin wutar jahannama kamar girbe-girbe harshen su. Ai bakin duk magana da ke tana nan rubutawa. Saboda haka ba aiki kawai ake rubutawa ba, a'a magana ma ana rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa haram.
وحرام على القرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Wa haram. Lalle ne tabbas ne mun azama kanmu, mun haramta ma kanmu. Shi Allah ba wanda yake haram ga kanshi ko abin da yake wajibi a kansa, amma yana iya ce ma kanshi ya haramta ma kansa abu. To kuma sai ka yi haka. Wa haramun. Lalle ne alaƙar yatin mun wajabta ma kanmu alaƙar yatin, mun haramta ma kanmu alaƙar yatin a bisa ƙarya alƙarya a halakanaha wanda muka halaka ta. Urida ana nufin ahalaha mutanen alƙarya duk dai in an riga an halaka ta, annahum su la yarji'una, ba su dawowa. Mumtani rujuhum ila dunya, koma wasu a bisa duniya. Yanzu mutanen annabi Nuhu da aka halaka, da mutanen Annabi Salihu, da mutanen annabi Yahudu, da mutanen annabi Lutu, da mutanen ga su nan dai wanda aka halaka duka baki ɗaya. Ka taɓa ganin daga baya an maido su an ce su zo su gyara? Ai mutum riga ya tafi kenan. So ake yanzu nan ka ƙoƙari ka gyara, ba a dawowa. Ko mu yanzu da mutane ke mutuwa, an taɓa ganin wanda ya dawo ya ba da labarin abin da aka wucen ba, ya ce ya dawo ne ya gyara, an maido shi ya ɗan yi kwaskwarima a na yan boko, mutum bai samu karatu mai kyau ba, a ce dan mai da shekara guda a maido shi ya dan zanna ya dan gyaggyara. Ai ba ni gyaran da za a yi an je lahira. Magana in an tafi an tafi kenan. Haramun ala qaryatin ahlakana ha annahu la yarji'una. Eh, lalle ne in an riga an tafi an tafi kenan, ba dawowa. Saboda haka mutum ya ƙoƙari tun nan ya ƙoƙari ya gyara. Ba yadda za a dawo. Allah na gaya mana kafirai walau tara idh wuqifu ala an-nar qala alaysa hadha bil haqqi qalu bala. Allah har dai su ce a maido su su gyara aikin su. Allah ce ai ba zancen a dawo. Walau ruddu la adu lima nuhu anhu wa innahum lakazibun. Ai da sun dawo din, da sun maimaita aikin da suka aikata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.